Wata formula ce guda biyu mafi yawan magidanta in annabi ya yi magana mutane ba su tsaya su yi nazarinta sosai. Ai hikimar da ke cikin wannan magana sai dai in an samu manyan malamai su buɗe.
Haka ne.
Cewa in an mutum ya yi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce Allah ya sanya albarka ya daidaita halayenku. Ka ga daidaita halaye ai shine zaman aure.
Daidaiton hali. Mm.
Idan hali ya zamanto ba a daidaice ke tsakanin miji da mata ba, to kullum ba za ka raba su da samun ƙorafi da ƙalubale a tsakankaninsu ba. To haka in ana so a samu zaman lafiya a gidan aure shine a tsaya a fahimci juna.
Haka ne.
Ki fahimci me mijin kike so, me baya so.
Haka ne.
Akwai wata yanzu kwanan nan daga cikin ƙorafin da mijin yake yi wanda baya son shi, shi yake kawo musu matsala, tana barin ɗanta yana yawan kuka.
Shi kuma abin da baya so kenan.
Baya so. Kuma maza da dama ba su son irin wannan. Sai ka isko wata tana can ta yi wanka, ƙoƙari take ta gama shafe-shafe, ta gama waye-waye, yaro na tana ta rusa kuka, kuma wai kwalliya take so ta yi za ta birge mijin da shi kuma mijin yana nan ya zuƙula ran shi ya ɓaci saboda kukan da yaron yake.
Haka ne.
Ka gane magana ko? Kin gama ado, kin gama kwalliya, kin zo, ko da kike zuwa wurin shi haushi kike bashi saboda kukan da ɗanki yake. Amma ba kuma abin na damun mazaje da dama wannan abun ma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gani kukan yaro yana daga ciki. So shi kaga shi korafinsa, damuwarsa kusan ma kamar auren ya nemi ma ya rabu saboda kukan yaro ma.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ba za ta yi abin da ya kamata ba. Maybe yaron nan yana buƙata a tsaya dan bashi nono ne, ko yana buƙata a bashi dan abin da zai sha ne. A'a, ba za ta yi ba. Tana can ta yi nan ta yi nan, ko tana girki ne sai ta gama girkin ta za ta bashi nono sai dai ta ihu Alhaji.